Ganga nan aliji don komai Allah ya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ikon Allah. Wai yau 'yan Gandujiya ne ke fatan haɗewa da mu 'yan Kwankwasiya a guri guda, mu zauna a inuwa ɗaya ƙarƙashin gwamnati ɗaya. Gwamnatin da muka kafa ta da hannunmu, da ikon Allah, da ƙarfin mulkin Allah, muka kada ku a akwatunanku, muka kada ku a caftocinku, muka kada ku a gidajenku. Kuna ji kuna gani, ba yadda kuka iya. Allah cikin ikonsa ya sa dole aka faɗa Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano. Ba ku tsaya a nan ba, kuka tafi kotu. Kotu ta ɗaya ta ce ba mu bane, kotu ta biyu ta ce ba mu bane. Da aka je kotu ta ƙarshe, wadda take tafi kowace kotu adalci, ta dawo da haƙƙi a gurin wanda Allah ya sa shi ne ya ci zaɓe tun da farko. Yau wannan gwamnatin kuke son ku shiga? Gwamnatin da kuka ciwo mutunci, gwamnatin da kuka kashe wasu, gwamnatin da kuka ba abin da ba a yi mana mun gani ba. Tarurruka hana mu aka yi lokacin da kuna gwamnati, a bi mu da sara, a bi mu da suka, a ƙone mana mota, a daki mutanenmu, wasu su rasa ransu. Yau cikin mu kuke son ku dawo? Mutanen da ba abin da ba ku yi ba don ganin cewa kun ƙwaci mulki a hannunmu, Allah bai ba ku iko ba. Yanzu wai mu kuke son ku shigo cikin mu? Ikon Allah, na kwance ya faɗi. To, a magana ta gaskiya, duk wani ɗan Kwankwasiya da yake a faɗin jihar Kano baya fatan sake zama ƙarƙashin inuwa ɗaya da Ganduje. Akwai wasu tsirarin mutane a cikin ku, mutanen kirki, waɗanda idan an yi tafiya da su ba laifi ba ne ba, suna nan ɗaiɗaiku, kuma mun san su. Nan gaba idan mun faɗa mun ce a yi tafiya da su, kowa zai yarda. Amma akwai mutanen da suke a cikin ku wanda kwata-kwata ba ma son mu sake tafiyar siyasa da su ko kaɗan, domin ba su da wani amfani. Duk mutumin da zai ce a ɗauki ƙarfe a yanki wani ko a tashi hankalin wani, wallahi wannan mutumin ba shi da amfani, ko wane ne shi, duk girmansa. Wannan magana ina yin ta ne ta fitowa daga cikin zuciyata, kuma ba ni kaɗai ba, yadda nake faɗa ɗin nan haka take fita daga cikin zuciyoyin duka 'yan Kwankwasiya. Wallahi ba ma buƙatar sake tafiya ƙarƙashin Ganduje, ba ma buƙatar sake haɗa tafiyar siyasa da shi ko kaɗan. Allah ya sani mun yi iya duk yadda za mu yi, mun yi kamfen, an yi zaɓe, mun ci zaɓe, mun kare duk yadda za a yi. Kuma da kuke 'yan Gandujiya kun san shaida ne, karo da mu babu daɗi. An yi kun gani, mun kasa zaɓen nan, mun ci zaɓen nan, kun tafi kotu, kun je kun kwata a tribunal, a appeal court. Amma da yake Allah Allah ne, baya zalunci, ya haramta wa kansa zalunci. Haka Allah ya dawo mana da haƙƙinmu, al'umma su ci gaba da amfana wannan demokuraɗiyyar da roman demokuraɗiyyar nan da aka fara sharba. To wallahi kamar yadda na faɗa, ni dai Musayyib Kawu Ungogo ba na buƙatar sake haɗa siyasa da Ganduje, domin ba shi da abin da zai yi mana na ganin al'umma ta ci gaba. Mai girma jagora Kwankwaso, ka buɗe kunnanka. Idan ma magana shiga APC ake yi, to ba yanzu ne ma lokacin shiga APC ba ma. Idan ma za mu shiga, me yasa ma za mu shiga? 'Yan jam'iyya suna nan da suka wahalta wa jam'iyya a faɗin jihar Kano baki ɗaya, faɗin ƙananan hukumomi 44, a faɗin mazaɓu 484. A bari tukuna su samu makoma, a sassaka su a duk inda ya kamata. Alhamdulillah, mai girma gwamna, ka yi ƙoƙari gurin yin appointments da yawa, kuma kana ci gaba da yi. Dan Allah dan Annabi a ci gaba da bawa 'yan jam'iyya waɗannan appointments ɗin. Amma idan muka haɗu da wa'ancan mutanen kamar da suke wani 50-50 50-50, mu 'yan 50 ne da za a zo a ce mana wani 50-50. An ƙi a baku 50 ɗin. Mu ma muna nan, mutanen mu suna nan a faɗin ƙananan hukumomi ba su amfana ba tukuna. So muke sai mun gama tattare ya namu ya namu gabaki ɗaya a cikin gwamnati, sannan idan wata magana ma za a yi a gaba. Kuma wannan ra'ayin da nake faɗa, na tabbata shine a ra'ayin jagororinmu, domin jagororinmu ba sa ɗora mu akan abin da yake ba daidai ba. Shi yasa kullum ra'ayin mu yake tafiya daidai da nasu. Kullum suna nuna mana hanya madaidaiciya ne, shi yasa kullum muke musu biyayya. Saboda haka zancen wani wai ku shigo a baku 50% ma bata taso ba. Ku yi haƙuri, mun kada ku a zaɓe, ku yi haƙuri sai kun yi azumin shekara 8 ko fiye da haka kamar yadda muka yi. Mun jure, mun zauna inda muke, saboda kuma ku jure.
Ku zauna inda kuke. Kamar yadda na faɗa, akwai tsirari a cikin ku masu kirki, mutanen arziki, waɗanda idan sun shigo cikin mu ba wani abu bane ba. Amma akwai mutanen banza waɗanda ba ma buƙatar tafiya da su ko kaɗan. Allah kada ya kuma haɗa mu da su. Allah ya fi mu sanin su. Saboda haka ba ma buƙatar su, saboda su ma ba sa buƙatar ci gaban jihar Kano. Da yardar Allah kuma za su ci gaba da ganin talakawa suna yin dariya, za su ci gaba da ganin talakawa sun je makaranta, sun haɗu da 'ya'yansu a guri ɗaya, inuwa ɗaya, sun zama abu ɗaya, kuma sun fi nasu. Da yardar Allah talakan jihar Kano sai ya yi dariya. Da yardar Allah talakawan jihar Kano sun daina zaɓar ku har abada, saboda abin da za a ci gaba da musu. Abba Gida Gida da ya ɗebo wa'annan ayyukan, zuwa nan da shekara ta 2027 sai an nemi wani ɗan adawa a jihar Kano an rasa. In ma akwai shi, sai dai ya koma gefe ya riƙe hannu haka. In Allah ya yarda, ba za mu kuma haɗa tafiyar siyasa da ku ba, saboda mun yi hannun riga mu da ku. Ba kwa son talakawa, mu muna son talakawa. Ba kwa son daidai, muna son daidai. Insha Allah kun gama mulki a jihar Kano har abada. Suna na Honorable Musayyib Kawo Ungogo, kamar yadda na faɗa, cikakken ɗan Kwankwasiya wanda bai taɓa rawa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.